Maza, yara da manya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan yi amfani da wannan damar kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama ga kowane ɗan ƙasa ya faɗi albarkacin bakinsa bisa tsarin doka da yakana da kima ba tare da cin mutunci ba. Zan yi amfani da wannan damar domin in yi kira tun daga kan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa kan gwamnan jihar Jigawa, His Excellency Muhammad Badaru Abubakar, zuwa kan 'yan majalisunmu na ƙaramar hukumar Gwaram da sanatanmu na Jigawa ta tsakiya, Honorable Sanata Sabo Muhammad Nakudu, da ɗan majalisarmu na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a majalisar dokokin jihar Jigawa, Right Honorable Isa Idris Gwaram, da kuma ciyaman wanda yake sabo kuma ke mulkar ƙaramar hukumar Gwaram a wannan lokacin, Honorable Zaharaddini, da masu ruwa da tsaki da 'yan kasuwarmu da masu kuɗinmu da ma'aikatan gwamnati da masu faɗa a ji, ku taimaka. Mutane suna cikin wani hali, ga yanayi na damuna, ga yanayi erosion ya damu al'umma. Yanzu ni a garina akwai hanya guda ɗaya wanda a wannan wurin mutane ko kuma mutane suna bin wannan hanyar aƙalla sama da mutum 1,000. Akwai gari wanda aƙalla sun kai kusan garuruwa guda 10. Ta wannan hanyar al'umma suke bi, ta wannan hanyar al'umma suke bi wajen su fito da kayayyakinsu na masarufi idan sun noma. Ta wannan hanyar al'umma suke fitowa, ta wannan hanyar al'umma suke rayuwa su bi. Amma yanzu babu ɗauki, hanyar ta lalace, ruwa ya cinye wurin. A kowace damuna wannan wuri ƙara haɓaka yake, wannan wuri ƙara cinyewa yake, yana cinye filayen mutane, yana cinye mangwarorin mutane, yana cinye gonakin mutane, yana cinye kai har ta gida, kai hatta wurin tuƙa-tuƙa, borehole da ake jijjigawa, ga shi nan wannan ruwa bai ƙyale ba. Dan Allah dan Annabi, mai girma gwamnan jihar Jigawa, ka dubi al'ummar Kila, ka dubi al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram. Dan Allah dan Annabi, Honorable Isa Idris, ka kalli al'ummar Kila, ka kalli al'ummar da suke wannan yanki, ka kalli al'ummar da wannan ruwa ya zo yake musu so ya sa su a wani hali, yake so ya illata gidajensu, yake so ya hana su sakat, yake so ya illata su. Dan girman Allah dan girman Annabi, mai girma gwamna, a duba wannan yanayi. Dan girman Allah dan girman Annabi, Honorable sabon ciyaman na ƙaramar hukumar Gwaram, a duba wannan yanayi da al'umma suke ciki. Cikin gari ma wannan ruwan bai bari ba. Ga jikin makaranta wurin da ƙannenmu da yayunmu da iyayenmu suka jima suke taimakawa, shi ma ga shi nan ruwa bai bari ba. Shi ma idan ka kalle shi ya shigo cikin gari, akwai filayen mutane a wurin, akwai gidajen mutane a wurin, akwai gonakin mutane a wurin, hatta ma akwai kamfani na gwamnati wanda duk a jikin wannan ramin yake, ga kuma makaranta ta ƙannenmu da 'ya'yanmu. Dan girman Allah dan girman Annabi, mai girma gwamna, a taimaka. Dan girman Allah dan girman Annabi, ɗan majalisarmu da kuma sanatanmu da kuma ɗan majalisar tarayya wanda aka zaɓe shi a wannan karo na yanzu, ka kalli halin da mutane suke ciki, ka kalli halin da al'umma suke ciki, ka kalli irin dandazon da goyon bayan da al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram suka baka da kuma 'yan jam'iyyar ka ta APC suka baka. Yanzu ba magana ake na jam'iyya ba, magana ake gaba ɗaya na al'umma, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, a yanzu kai shugabansa ne. Kuma ba ko a ranar gobe kiyama ko mutum bai zaɓe ka ba, sai Allah ya tada kai ya tambaye ka irin shugabancin da Allah ko kuma irin nauyin da Allah ya ɗora maka akan al'ummarka. Dan girman Allah dan girman Annabi, ku taimaka ku ceto al'umma daga halin da suke ciki. Wannan yanayi ne na damuna da ake ciki, yana jawowa asara, asarori ma bila adadin, kama daga dukiyoyin al'umma. Kuma harkokin nan ba sa yiwuwa ba tare da hanyoyi ba.
Kuma wannan zaizayar ƙasa da take faruwa takan illata ko kuma takan jawo asarori bila adadin. Yanzu ita kanta wannan makarantar da kuke ganin ta, makaranta ne primary school, haɗe take da kuma ɗalibai a ciki. Idan yanzu ruwan nan ya zo ya cinye wannan makarantar, ai an yi asara. Abin da za a gyara wannan makarantar, ko kuma a ce abin da za a gyara wannan ruwan da yake zaizaya a wurin nan. To idan ka duba, idan yau Allah ya sa wannan ruwa na damuna, ba mu san wane irin ruwa ne Allah ya kawo mana shi ba, ya zo shi da yawa ya cinye wannan makarantar ko ya jawo asara mai yawan da gyaran makarantar ma sai ya zama wahala. Amma idan aka ce yau an kawo al'umma ɗauki ko mutanen da suke yankin wurin nan an kawo musu ɗauki, ina tunanin ko a nawa tunanin zai kawo maslaha ko zai kawo ɗan daidaituwar asara da yawa. Sannan su kansu wannan al'ummar da suke yankin nan ko suke wannan ƙauyukan, da zaran fa an ce damuna ta kama, ko in ce da zaran an ce ruwa ya kankama, ba su da sukuni, ba sa sakewa, ba sa iya fitowa. Domin to ta ina ma za su fito, ta ina za su tsallako? Idan suna da mota, hanyar ba za ta biyu ba. Idan da amalanke ne, hanyar ba za ta biyu ba. Idan da mashin ne, hanyar ba za ta biyu ba. Idan an gama aikin noman ma, to ta ina za su biyo? Dan girman Allah, dan girman Annabi, dan Allah, dan Annabi, ku ji tausayin talakawa, ku ji tausayin al'ummar da kuke wakilta, ku ji tausayin mutane, ku ji tausayin, ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Ko da a ce ba za a gyara shi duka ba, a gyara wurin da mutane za su ji daɗi, a gyara wurin da mutane za su rinƙa wucewa. Domin wannan zaizayar da kuke ganin ta, wallahi tallahi, da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, tsawon a shekara 4 ne, ko in ce a zuwa shekara 8 tun da PDP ta sauka daga mulki da ta yi wannan 'yar ƙaramar gada aka gyara, ruwan nan yake yi yake yi. Allah ya ji ƙan Honorable Yuguda Hassan Kila, shine akwai wani ɗan ƙaramin wuri da ya fara gyarawa kan cewar da yana da ƙuduri kuma da cikin zuciyarsa kan cewar zai gyara wannan wuri, amma sai Allah kuma ya karɓi rayuwarsa. Da Allah da Annabi, sabon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram, ka duba wannan yanayi kuma ka duba halin da al'umma suke ciki. Kuma mai girma gwamna, a duba wannan yanayin da al'ummar Kila suke ciki, a duba yanayin da al'ummar zagayen ƙauyukan da suke ƙarƙashin Kila, a duba halin da ƙannenmu, 'ya'yanmu, 'yan makaranta suke ciki, ko kuma ruwa ya shigo ya biyo santar makarantarsu yake so ya musu illa. A taimaka, a taimaka, a taimaka, a duba idan da mai yiwuwar ko da kuwa ɗan ƙaramin wurin da za a gyara musu ne, ruwan nan ya daina zaizaya ko kuma ruwan nan ya dakata daga wurin da zai lalata wannan hanyar. Da Allah da Annabi, muna kira da babbar murya daga 'yan kasuwarmu, masu kuɗinmu, 'yan siyasarmu, sarakunanmu, don Allah da Annabi da a faɗa ko a yaɗa wannan al'amarin da a kawo mutanen da suke wannan yanki taimako ko kuma agaji na gaggawa. Saboda ruwa yanzu ba a san damuna wane iri ta zo ba, ba a san wannan damuna a'a wanne yawan ruwa ne zai zo ba. Da Allah, kama daga zuwa kwamishinan ruwa, kwamishinan ayyuka, duk wani wanda yake da sa hannu a cikin gwamnati, kama daga tun daga matakin ƙasa zuwa jiha zuwa ƙaramar hukuma, a dubi wannan al'amari, a dubi kuma wannan yanayin da talakawa suke ciki. Ga yawan tsanani ya yi yawa, rashi ya yi yawa, talauci ya yi yawa, mutane sun rasa ina za su sa kansu, sufurin harkar ya lalace. To don Allah a kalli wannan yanayin da mutane suke ciki na erosion da yake damun mutane, a dubi wannan yanayin da lalacewar muhallin mutane yake ƙoƙarin sa mutane a cikin wani yanayi daban. Dan Allah dan Annabi mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi mai girma sanatan Jigawa ta Tsakiya, dan Allah dan Annabi mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a zauren majalisar tarayya, dan Allah dan Annabi ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gwaram mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a zauren majalisar jihar Jigawa, da kuma ciyaman na ƙaramar hukumar Gwaram, ku duba wannan hali da mutane suke ciki na zaizayar ƙasa, na kuma cinyewar wurare da zai jawo asarar dukiyoyin al'umma, da a sa mutane ko a taimaki mutane, a tallafi mutane, da a taimaka a gyara musu a cikin irin wannan yanayi da suke ciki. Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya sa wannan shine silar da zai kawo gyara a cikin garinmu da kuma ƙaramar hukumarmu da kuma jiharmu da ma ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa wannan shine silar da zai saka ku kalli mutane da idon rahama, ko kuma ku ji ƙan talakawan da kuke mulkarsu na kan cewar ku kawo musu ɗauki da gudunmawar a halin da suke ciki. Na gode, na gode, naku har kullum.